Alaikum wa rahmatullah. Barkanki da shan ruwa. A yau muna 16 ga watan Ramadan. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Allah yana lissafa manzo sallallahu alaihi wasallama ni'imar da ya masa ta taushin ɗabi'a da taushin hali, na yanda wannan ya zamanto makamashi da ya sanya sahabbai suka matso gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ɗamfaru da shi, suka ƙaunace shi. Allah ya ce da ka kasance mai kaushin mu'amala da kaushin ɗabi'a, to da sun ƙaura sun watse daga gefenka. Duk gaskiyar da kike kiran mutane zuwa gare ta, duk yanda kike kan turba ta ƙwarai ta gaskiya, duk daɗin gaskiyar da kike furtawa kike ambatawa mutane, ki sani cewa ɗabi'u da halaye su ne na farko. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi manzo sallallahu alaihi wasallama da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. ‘Yar uwa, ki kasance mai kyawawan ɗabi'u, mai kyawawan halaye. Tabbas duk kyawun manufarki, idan baki da wannan zai zamanto tawaya a gare ki, kamar yadda in kina da wannan to kin ƙara samun jari mai girma wurin cimma kyakkyawan manufarki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.